عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر والتأتي بنظرة تأتي لنا بالزفر. Alhamdulillah, da wannan safiya ta Laraba, 2 ga watan Rabi'u Thani, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1442, wacce ta daidai da 18 ga watan 11 miladiya 2020. Alhamdulillah, dai a wannan jilsa abin da muke shi muke, abin da muke ciki shi muke ciki, tattaunawa akan lamarin manzon Allah. Domin wannan lamari mun ko a watan Maulidi ko ba a watan Maulidi ba, daman abin da muke jin daɗi kenan, ballantana mun mutu kuma daga watan Maulidin. Saboda haka wannan jilsa da sunan Taskar Maulidi har yanzu tana ɗauraya, musamman tattaunawa a wannan khasa'isu na Rasulullahi, waɗannan keɓance-keɓance da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya baiwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, muna farin ciki da murna da waɗanda duk suke tarawa cikin irin wannan lokaci a duk inda suke akan wannan shafi na Facebook, inda muke isar da saƙon manzon Allah ta wannan manhaji wanda Allah ya kawo mana shi sauƙi, rahama, falala kuma faiba. Za a iya kamawa akan shafin zawiyar Malam Aminu Mai Diwani Tudun Wada, ko shafin Kabiru Sunusi, ko shafin Awwalu Diwani Diwani, ko shafin Buladaini Yusuf, ko shafin Umar Abdullahi, ko kuma waɗanda suke samun wannan karatu ta hanyar YouTube da duk inda dai ake samu ta hanyar WhatsApp da sauransu. Saboda haka Allah ya ba mu albarkar manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Za mu ci gaba da karanto waɗannan khasa'isu na Rasulullahi, keɓance-keɓancen da Allah ya ba manzan Allah, da kuma waɗannan warƙoƙi da suke hannunmu wanda muka ce kowa ya mallake su, musamman wanda ake zaune da su gaba da gaba, wanda kuma takaddun ba za su iya zuwa hannunsa ba sai dai ya saurara, in dai ba zuwa zai yi mallaka ba, ba shi da nisa ko kuwa yawa mutum ba shi da nisa sosai zai iya zuwa ya ce ya ga waɗannan takardu shi ma ya aje, domin aje mu'jizozin manzo Allah da khasa'isu na Rasulullahi a gidanka, a tare da kai, a iyalanka, to alhairi ne. Jiya mun karanta cewa sashin shehannan musulunci sun ce da za ka rantse da Allah waɗannan khasa'isu in suna gurinka ka ce kana tare da sayyidina Rasulullahi, to sun ce wallahi ba za ka yi kafara ba ko kaɗan ba, rantsuwarka ba ta kare ba. To ya ce yana daga cikin wato fa'idoji na wannan hususiya ta manzan Allah ko khasa'isu, wa in allaqaha ala faqirin, da zai rataye waɗannan khasa'isu ga talaka, a ganahu Allah, Allah zai wadata shi. Kaga nan mu masu rubutun sha, masu rubutun sha ai kamata a yi haɗin kauri, a yi gaba ɗaya kawai, a yi kat, ka rubuce su tsaf ka shanye su. Allah wallahi mala, eh, ka rubuta su ka shanye su, ka rubuce su ka zuba a ainihin abin sha, iyalanka kowa sha, kowa ya sha ka sa isu na Rasulullahi, tunda abu ne na neman albarka. To ayo a barkun ma ba haka aka ce mata ba, a barkon mun sha, mun karanta, mun rataya, eh, saboda mai, saboda ta taro sirrin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka mu da muke rubutun sha ka'in da na'in muka yadda, ko ba haka ba, muka yadda da aya, domin laya ai aya ce. Yau in ka ji Bahaushe ya ce laya, abin da yake nufi aya, domin inna fi zalika la aya ne asalin karatun. Zalika natluhu min alayati, min alayati wa dhikril hakim. Inna masala Isa inda Allah ka masala Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Ai laya aya, ka iya rataya ta, alga wata malam ka san a rufa ma ita da fata, ka rufa ta, eh, waɗannan khasa'isu. Haka muka yi wa abarkun. A barkun a labarin da muka samu ingantacce a lokacin da aka yi yaƙin can na Najeriya mai tsawon tarihin can na Biafra ne ba, Shehu Zakar Kwara ne ake cewa, ya ce wallahi sojojinsu a barkun suka dinga rubutawa suna rataya musu, wallahi a barkun suka dinga rataya musu. Ai a nan ma Wani bawan Allah lokacin da aka shiga bala'in nan na Maiduguri, sanda ake kayan da nayin ba dan nan ba ne mai damara, ya zo ya ce an tura ni can, ni ce ba komai, sai muka ɗauki can can muka ce kaza, ko ba haka aka ba?
Na'am.
Wani zai ce to ya kafa kai mana rufa rufa mana. Eh, ba rufa rufa ba ce ai, wata kafiya ce da Shehul Islam yake tawassuli da manzon Allah, tana cikin shifa'u shifa'i li amradi wa dibi ma'ashi bi zikril muqaffa wa huwa zalika fashi wa mustanadi haqqan imami Muhammadun wa zaka mijanni ma wa shabiya washi. Ya dinga hasantu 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 tahassuni dafa'i dafa'i. Nace ga ta nan je ka, Allah zai kare, kuma Allah ya kare.
Alhamdulillah.
Kuma yana nan daram.
Alhamdulillah.
Ba ma ya Maiduguri yanzu, yana wajen Abuja yanzu. To saboda haka duk irin waɗannan abubuwa neman albarka ne. A Khalid bin Walid ba hulan manzo Allah ya dinga sawa ba?
Na'am.
Eh, hula ce ta saka, gashin annabi ne a ciki. Yana jarumta ya kai farmaki nan, ya zama komanda a nan. Khalid bin Walid sahabin nan dai na annabi Muhammad, wanda a yaƙin Mu'tata wanda annabi sallallahu alaihi wasallama ya tura Zaid dan Harisa yau fati, Abdullahi dan Rawaha yau fati, Ja'faru yau fati dan Abi Talib. Da yaƙi zai karye, Khalid bin Walid shi ya ƙoƙari ba izinin. Ta nan ne muka fahimci cewa duk hanyar Allah, hanyar manzan Allah, hanyar bayin Allah, in kaga akwai nukusani, an yi an yi an ba da shawarwari an ki ɗauka, ba ka da ɗauki side kai aiki kawai, ko da izinin wani ko ba izinin wani kai aiki, Allah yana ganin ka. Ina ba da bayyanta. Khalid bin Walid muke magana ko? Ai gani ya yaƙin manzan Allah zai kare, ya ga wallahi ba zai iya barin tutar manzan Allah ta je ƙasa ba. Yanzu ko da izini ko ba izini sai ya yi aiki, kuma ya aikin, kuma aikin ya karɓu. Domin shi ya jawo waɗannan runduna ta manzan Allah har aka samu nasarar da aka samu, kuma aka dawo gida. Na ba ta fahimta.
Na'am.
Fiƙihun wannan a yanzu idan muna 'yan ɗariƙar Tijjaniya, muna 'yan fairar Shehu Ibrahim, sai muka ga wasu a tafiyarsu akwai lalaci, akwai sakaci, akwai abubuwan da ba haka tsarin Allah yake ba, haka tsarin manzan Allah yake ba, an samu kusani. Ka nemi fegi kai ta aiki, ka nemi fili kai ta gini, ko da wasu sun san kana ginin ko ba su ne ba, ba fa gini na bulo ba. Ai kun san wannan yaran na tintini.
Na'am.
So da yawa ne wasu yanne ko sadatu sai ce Malam Aminu kwana biyu ba ma ganin ka, ba gance gini nake. Sai ce eh wallahi gini kam akwai wuya. To zo ban san ginin da nake ba, sai ka zo za ka gane ginin da ake. Saboda haka da zaran mutum a addini a inda za ka ba da gudunmawa kaga wasu ba su ba wannan ƙofar shi kaka yi ta yin ta.
Na'am.
To wannan ƙofar kwana tana nan da yawa. Ya ku ahlul faida, ya ku ahlul tariqa, ya ku ahlul rasul, ahlul hubbi rasulullah. Ga ƙauyuka nan da yawa wasu a yanzu akwai maguzawa. Ga ƙauyuka nan da yawa wasu babu karantarwa, kaga akwai jan aiki. To in ba ma nan ba, ya ku ahlul lahi, ya ku ahlul tariqati, ya ku ahlul faidati, ya ku masoya manzo Allah, ga hanyar sadar da sako nan. Wannan sadar da sako da muke ta Facebook, ta YouTube, ta Instagram, ta Twitter, ta ina ne, yanzu fa sauƙaƙa mana aka yi da awa kana ɗaki za ka iya gaya wa na India, na China, na Japan, na America, na Saudiya, na ko'ina, ka gaya masa Allah da manzo Allah. Mu dai alhamdulillah mun ci ribar wannan hanyar sadarwa. Aminu yana ɗan kasuwa ne babba akan wannan harkas. Na fata fahimta. Saboda haka irin wannan akwai abin da ake cewa ana neman izini, gaskiya ne akwai neman izini. To amma akwai inda babu wanda zaka nemi izini a gurinsa.
Gaskiya ne.
To annabi ya koya maka duk inda ka je ai kana tare da Allah ko?
Na'am.
Duk aikin da zaka yi sai kai sallah. Allahumma inni astaghfiruka bi ilmika wa astaghfiruka bi qudratika wa as'aluka min fadlika al-azimi. Eh? Fa innaka taqdiru wa la aqdiru wa ta'lamu wa la a'lamu wa anta allamul ghuyub. Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra khayrun li fi dini wa dunya wa ma'ashi wa aqibati amri wa ajli wa ajli faqdirhu li wa yassirhu li thumma barik li fihi. Wa in kunta ta'lamu anna hadha al-amra sharrun li fi dini wa dunyaya wa ma'ashi wa aqibati amri wa ajli fasrifu anni wasrifni anhu wa qadir lil khair haythu kana thumma raddini bi. Ba hadisin Bukhari Muslim ba ne wannan ne? Nake hadisi ne wanda sahabban manzo Allah suka ce kamar Fatiha manzo Allah yake koya musu. Istikhara ce wannan. In ta gagara ka ce Allah wannan aikin da zan yi ina nema ka bani tsarkin zuciya dan Allah. Mu wannan aiki da yanzu ka billahi azimu dan Allah muke yin sa. Shi ma Allah ya san dan shi muke yi. Inda ba wani abu ake samu ba. Dan shi muke. Kuma idan ka isar da sako dan gane yana bin ka a karatu ganin sa kai. Ballantana kai masa girman kai ka shi almajirin ka ne.
Na'am.
Idan dan Liberia yana sauraron karatun nan ganin sa kai, Ballantana ka ce ai almajirinka ne, ai ɗalibi na ne, ina ka gan shi? Wani haka ba duniya ba za ka je gurinsa ba. Wanda suke bin karatu tuka nan, wani haka ba duniya wallahi kasan ma ba za ka je ba. To amma yanzu ana karuwa. Saboda haka ala ayyi halin irin waɗannan abubuwa na yaɗa addinin Allah ta salo kala kala, daman ai daƙiƙanci ne ka ce hanyar koyarwarka wai hanya ɗaya za ka ba harkar koyarwa. Sam ba ka yanzu ka a tun da ma'aikatar ilimi muke ko duk shekara ko wasu lokuta sai ga an canja manhaji na koyarwa. Da kaza kuke, yanzu an aje kaza, da kaza kuke, literacy da numeracy, ai da ba su ake kiran wannan ba, amma an canza da tsarin message na sako inda zai shiga. Saboda haka mu yanzu alhamdulillah, wato tafiya ce ta tashi kuda da ya ga mai kayan nama, ko ba haka ba? Tafiya ta tashi kuda ya ga mai kayan nama. Kawai muna cikin ɗaki muna yin al'amuranmu, muka fito ƙofar ɗaki muna yin al'amuranmu, muka zo zawiya muna yin al'amuranmu, sai aka ce a ga wani ɗan manaja kawai haska kaza ya kawai kana magana da ɗan Ingila, na ce kana magana da na duniya, eh, na ce to alhamdulillah, daman nan muke so, eh, nan muke da buƙata, nan muke so. Zalika ma kunna na bugi. Haka Annabi Musa da ainihin wato Yushau suka zama, ya ce zalika ma kunna na bugi, wannan shi muke nema, abin da muke nema kenan, kuma gashi Allah tabaraka wa ta'ala ya sada mu da abin da muke nema, alhamdulillah. Saboda haka muna kira ga ƴan uwanmu, ba raina su muka yi ba, ba raina musu muka yi ba. Hanyar lokacin isar da saƙon manzon Allah kullum sabuwa take zama. A nan gaba ma ba mu san me za mu samu ba, amma wannan ɗin ma Allah mun gode, mun gode, mun gode, mun gode. Yawwa, wallahi mun gode. Saboda haka da muka dawo nan yanzu duka shehannanmu, gidajen da kake gani na sadatu ɗin nan, billahi allazi la ilaha illa huwa, duk waɗanda muka gamu da zuciya suke cewa muna godiya. Duk waɗanda zuciyarsu a wanke take ta suke cewa muna godiya, muna godiya, muna ganin ayyukan da ake. To wallahi tallahi ba dan burga muke ba, amma Allah tabaraka wa ta'ala ya riga ya gaya mana a cikin Alqur'ani, wa qul i'malu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Haka Allah ya yi. Wa qul i'malu, ku yi aiki, fa sayarallahu amalakum, Allah zai ga aikin ku, wal mu'minuna, mu'minai za su ga aikin ku. Allah zai ga aikin ku, manzo zai ga aikin ku, mu'minai za su ga aikin ku. Saboda haka muna gamuwa da gidajen sadatun nan, musamman waɗanda suke gidan, wasu halifofin gidan, wasu 'ya'yan gidan, wasu jikokin gidan, wanda zuciyarsu fes. Zana muna kan nan ayyukan kuma ce to Allah ya saka da alheri, mu ce ai aikin naku ne dama. Saboda mu babu wani mutum da muka yi kulle shi a cikin zuciyarmu, babu shi. Abin da Shehu Islam ya ɗora mu Annabi Muhammadu, Shehu Ibrahim abin da ya koya mana kenan. Yawwa, saboda haka ya haɗa irin waɗannan ayyukan alheri a yanzu akwai abubuwan da suke da buƙatar sai an je an karɓo izini, amma akwai inda ake ajiye mutum daga te daga, kora te kora, ya zama soja malamin kansa. Akwai inda ake zuwa kora te kora, daga te daga, yaƙi yaƙi, wuta te wuta, hamiyar watsisu, soja ya zama malamin kansa, rubuta ciki zai yi, ruwa zai faɗa a tsaye, shi sai da zai da kafa zai taka, ko da wuka zai suka, ko sanda zai karyo mun gunde. To haka aka je wa a dagan nan. Yau a dagan nan shekarar mu nawa? Ni kaɗai ne yake wannan daga, yanzu ba mu san adadin wannan yanda aka samu ribar aikin nan ba. Ai sai mu gode wa Allah. Saboda mu yanzu idan mu ya buɗe kar, wuyar te wuya, wuyar te wuya, mun zama sojojin kanmu da kanmu. A bariki muke. Wani ma ɗan iska ne. Eh, wani kallon hadarin kaji zai ma, ni kuma zai masa kallon hadarin kwaɗo. A ware da gaske, in ka kalle ni karmami, ko ka kalle ko in ka kalle ni jaki, ni in ka wuce ka kalle ni jaki, to ni sai ma kallon karmami in cinye ka, kuma ka cinyu. Saboda haka wannan shine abin da fiƙihun wannan ainihin yaƙi na mutata, duk da yake ba shi muka zo karantawa ba, wani abu ne ya ɗauko ni cewa neman albarka da abin da yake na annabi ne, ko ba shi kani ba, ba shi muke karanta ba. Khalid bin Walid da jarumtarsa da ya je yaƙi sai hularsa ta faɗi, aka dinga zubar da sabai a ƙasa, aka dinga zubar da su, ya ce wallahi sai an ɗauko hularsa. Khalid bin Walid duk mutuwar da za a yi ce wallahi sai an ɗauko hularsa. Kuma aka je aka ɗauko hular tasa, yasa aka ce me yasa ga mutane suna mutuwa Ana suna ta shahada, amma sai an ɗauko hula ya ce gashin Annabi Muhammadu ne a ciki. Ba zan yadda gashin Annabi Muhammadu ya je gurin kafirai ba. Na ɗaya kenan. Nasarorin da muke samu makala shi ne a jiki. Na ce Allah ka ban nasara saboda gashin Annabi. To waɗannan mu'jizozin manzo Allah ne. Saboda shi sa muka ce rubutawa za ka yi, ratayawa za ka yi, karantawa za ka dinga yi, ya rage naka. Ya ce wanda ya rataya ta ga talaka a gana hullahu. Mun dawo shafi na 4. Kowa yana da ita ai. Allah zai wadata shi. Dalla dalla muke biya muku. Wa man katabaha wa allaqaha ala babid ɗari, wanda ya rubuta waɗannan hasa'isu na manzan Allah. Malam, ka yi gida ka rubuta ka yi tifkikiyar la ka rataya.
Na'am.
Eh, dafa'i ne, tsari ne. Ka rataya ƙofar ɗaki, lam tazal tilka daru bi ni'matin, wannan gidan ba zai gushe ba da ni'ima. Wani zai ce to ai ni ba ni da gida, gidan haya ne. Rataya, in zaka tashi ka ɗauke kayanka.
Na'am.
A to ana ga wata ɗaki ya tashi rataya ta zauna. Gida ka kama kake zaune, rubuta ka rataya ƙofa, dafa'i ne daga sharrin masharranta da zuwan nima. In za ka tashi ba sai ka ɗauke kayanka bai ta ma daga cikin kayan kayi. In kuma mai gidan ya nemi alfarma ka ban masa, sai ka ban masa. Eh, ka ce to amma biyan layan nan gidan nan zai nawa ne? Ce gidan nan zai 500,000 ko miliyan. Ya ce to wannan laya daga ganin da za ka ba da miliyan. Ya ce to in ban ma gidan ma kenan. Ya ce to nawa ka rage? To wannan dai muna yin sa ne a bisa raha ta ɓangaren cinikawar. Amma dai harkar Allah babu irin wannan cewa a tsadance za a ba da kaza. A tsarin addu'a ko wani abu ba a cewa mutum ba ni kaza zan ma kaza. To Allah ya gamsa ba. Ka san akwai ganganci mutum ya ce za mu yi ma addu'a kaza amma sai ka kawo kaza. To lalle mutane su ji tsoron irin wannan. Amma kuma kakka yadda kana addu'a a raina ma addu'a.
Na'am.
Ko kuwa a dai kada dan kada. Yawwa. Sai ina wa allaka ala babi dar lam tazal tilka daru bi ni'matin. Malam ya ce wa fawaiduha, wallahi fa'idojin waɗannan khasa'isu na sayyidina Rasulullahi kasiratun, masu yawan gaske ne. La tanhasuru, ba sa iyakantuwa bil qawli, dan maganganun nan da nake gaya ma, wallahi iyaka magana ba za ta iyakance waɗannan fa'idoji na waɗannan keɓance-keɓance da Allah ya maza Allah ba. Wala tanbabidu bil add, kuma ba za su haddatu ba da lissafi. Walakin al fawaidu, sai dai su fa'idojin kanat bil aqaid, ya danganta da yaya ka ɗau abin. Shi fa magani yanda ka yadda haka yake. Ana fata bayyana. Kaga malam yayi adalci. Wannan magana da malam yi, wani zai ji ai ba haka ba ne. To kai a gurinka ne ba haka ba. Kai a gurinka ne ba haka ba. Yawwa, ka san in kai zagaye haka, kai zagaye haka, wani ya zo ce kuri ne, ai kuri ne. Wani ya ga dama zai ce zero ne, ko ba zero ba ne? Wani ma zai ce o ne, ko kuwa ai o din ne. Da kuma wanda zai zo nan gaba ya wani abu
Ce ɗauri ne.
Ya ce ɗauri ne, gaskiya ne, ya ce sukuni ne, haka ne. Wani zai ce ma hotaran about ne, zagaya haka. To saboda haka ya danganta da manufarka. Su dukkanin irin waɗannan asararai ko ma kowane abu ya danganta da manufar yadda ka ƙudurewa abin. In ka yadda haka ne, haka ne. In ka yi shakku shikenan a shakku. Shine wa khulusun niyyati, da tsarkin niyya, wa husnul zanni billah, kuma da kyakkyawan zato ga Allah. Ca nake waɗanda suke masu asararai da yawar bishiya, ɓawon bishiya kawai sai a tuka ma abu a ce ɗaura sagau ne, in an kawo dukan ka hannun mutum san darewa zai. A yana haka. Kaga ya yadda, amma ya kaddara Allah ne ya shirya haka, ba wannan yawar ba. Idan kuma mutum yana ganin sababi ba shi da fa'ida kawai Allah, to in kana rashin lafiya ka kai ka asibiti, kakka sha kafin lamba Allah ba ne, kakka sha Panadol lamba Allah ba ne, kakka sha maganin duka dai, ai ba Allah ba ne. Yawa, ba Allah ba ne, Allah shi ke abin hakikata. Ma ma'rifatul huquqi, tare da sanin haƙoƙin Allah, shine ai ka san haƙoƙin Allah, kar ka mayar da wani abu shine Allah. A'a, sababi ne shi. Ita mujizozin manzo Allah da kasaisu waye bashi ne? Ba Allah ba? To Allah ne zai kare ka albarkar manzon Allah. A saman Allah, Allah ya kare mu Wa iyyaka, Allah ya kare ka min su'i zanni billah, daga a ce mu yi mummunan zato ga Allah. Allah ya raba mu da yin mummunan zato ga Allah. Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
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 Allah ya kara mana ƙaunar manzo Allah. Shine Allah ya tsare mu daga mummunan zato. Daman babban aiki husnul zanni billahi, husnul zanni bi ibadillahi. Wal itiqad, da kyan kuduri. Allah ya kare mu da wal itiqadil fasidi ko? Allah ya raba mu da mummunan kuduri, wato yi wa Allah mummunan zato. Waje alana mimman ya arifa haqqaha, Allah ya sanya mu daga cikin wanda ya san haƙƙin wato mu'jizozi da kasa'isu na manzan Allah. Wa yu'azzimuha haqqa ta'zim, ya sanya mu daga wanda suke girmama kasa'isu na manzan Allah matuƙar girmamawa. Wa nafa'ana biha, Allah ya amfanar da mu da ita. Wa zurriyatina, Allah ya amfanar da zuri'o'inmu. Wa jami'al muslimina, kuma Allah ya amfanar da musulmai ma gaba ɗaya. Duniyan, a duniyance, wa ukura da lahira, shine wa ukura. Aminu. Allah amsa haka. Wa hadhihi al-khasa'is an-nabawiyyatu, waɗannan keɓance-keɓance na Annabi Muhammadu, al'azimatu al-makhsusa, masu girma abin keɓancewa, bi hadhihi al-fada'il, da irin waɗannan falaloli ne. Shine malam zai tashi a gobe, zai dora da bismillahir rahmanir rahim. Shine ko? Shafi na nawa kenan? Shafi na 5. To gobe za a dora a kansu. Za a ji da kaman an yi su a guraren wasu maulidai, amma ba a jere aka yi su ba. Yanzu mun ɗauko su ne tiryan tiryan. In kana ganin an fita daga Rabiul Awwal, mun shiga Rabiul Sani. Mu fa ba mu da burki. Yawa, in ma mun ajiye mun koma dai inda duk muka dawo dai sai da Rasulullahi. Inda duk muka zagaya ma, muka zagaya ma mu a karatunmu, za mu dawo da kai lamarin Annabi muke gaya maka. Wannan shine magana ta gaskiya. Wannan makarantar mu kenan. Ko cikin tafsiri kaji muna yi da mun juya mun juya, duk aya in muka shiga kakwala sai mun dawo mun nuna ma girman Annabi ta cikin ta. Dan duk aya in ba nuna ma girman Annabi a cikin ta ba, to akwai saura. Yawa, duk hadisin da muka shiga mu muna ɗaukan kowane hadisi da mun duba shi sai mun nuna ma girman Annabi ta cikin hadisi. A shine magana ai. Ai kamar Shehu Ibrahim ne a cikin diwani, in ka kai ne ma magana na'u na'u huwal fa'ilul marfu'u bi dhammi na'iban Annabi yake nufi. Sabitun mutawatirun, mutawatirun. Zaka ji kamar mutsalawar hadisi yake karanta ma, Annabi yake gaya ma. In ya shigo ilimin badi'i zaka Annabi yake gaya ma. Hadisi ilmin manzo Allah yake gaya ma. Allah bar mu da manzo Allah. Ga lambar waya dan neman shawara ko dan ba mu shawara, 07036232721. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم. Wato wata kalma ne a cikin jilsan nan.
Na'am.
Cewar soja maganin kansa. Akwai abubuwan da izini ake bayarwa, kamar ijaza ko wasu abubuwa a ɗariƙa, duk izini ake bayarwa.
Na'am.
Amma akwai inda za a ajiye mutum, wani an ajiye shi a ƙauye, ba sai kira mutanen ƙauye daidai da su ba.
Na'am.
Wani an ajiye shi a birni, sai kira mutane da sigar wannan gurin. In a Amerika aka ajiye ka, sai ka je ka kira mutanen Amerika zuwa Allah, zuwa manzo Allah, zuwa tafarkin ka da wannan sigar. An fahimta yi?
Na'am.
In ka ce ai bakon guri ne kai ba za ka ba, to zauna kowa ya soka. Ni dai na san baka isa kowa ya soka ba. Kaman yanda baka isa a ce duk duniya ba mai ƙaunar ka ba kuma. Saboda haka yan uwa ku buɗe aiki. Yawa, zai yiwu aikin ka daina jin tsoro a inda kake, fito da carbinka a gani. Fito da Shehu Ibrahim a gani. Ba abin da za a yi. In baka sani ba, ni zo in baka shawara. Rufe ido na ne kawai na sa bakin gilas. In rashin mutunci ka sa, a rashin mutunci nake, amma ban dura ma zagi ko wanda ke gaba. A'a, zan ta aiki in dinga bakanta ma rai a Allah da manzon Allah. Kuma in dore. Shine formular ai. Waye zai so ka duka? Waye zai ƙi ka duka? Ka zama idan ka a bakin gilas maka sana. Duk wanda ya san mu a Annabi ya san mu. A Shehu Tijjani san mu, a Shehu Ibrahim san kuma abin da aka yi. Da a baya ba ana ta ƙoƙarin jefe-jefen ba, na jehu? Ban jehu ba. Kai ka sani ai, har dawafi ake zuwa a yi, Allah ya jefan. Ya ƙi jifa na. Tun na jefe su.
Wallahi.
Kun ban je ɗaki na yi wuridin tabbar da ko kafa ɗaya ba.
Kawai annabi ya isan mu. Iza makaru makaran kufitu bi zikrihi wa in maradun ya malam ba a gwaninta da tsoro. Dan ba a gwaninta da tsoro malam. Mai tsoro ba shi gwaninta ko wane ne kuma ko dan waye.
Na'am.
Ballantana mu zo al'amarin annabi da shauci ya ce ba ka ce zan ji tsoron ka, who are you? Kai waye?
Ina godiya.
Na fi ƙarfin ka. Wala na fi ƙarfin ka. Yawa, saboda haka eh shata ma ka yi faɗa. Ya za ka yi gwaninta da tsoro? Ai bailan nan irin mu take nema dama.
Na'am.
Allah ji kan shoma Ismail Halifa. Halifa ne shoma Tijani.
Na'am.
Samarin Tijani a lokacin za su buɗe wani masallaci a nan. Da suka je, idan ba ku da tsoro ba ku da kuɗi. Aka yi gaya musu, in ba ku da tsoro kuma ba ku da kuɗi za ku iya. Haka take, in ba ka da tsoro a abu ba ka da kuɗi. To malam ba mu da tsoro mu kuma ba mu da kuɗi. Shi yasa al'amarin me yake kafuwa. Mai taron da mutane ba aibi aka tura masa ba, amma su zo dubin dubata su tare har wani ja yake cewa duk garin nan ba wanda ne shi kai shiru malam, in sun zo sa gani ko ba haka ba. Tsoron me za mu ji? In ka jefe mu ka jefa wa, in ka iya jifan ka jefi dan Boko Haram ma. Kana da abin jifan ka bari yanki tunabin sana ka jefe su dan girman Allah ko su jefe ka. In ka yi jefan tafi san bisa. Kana da lakanin da za ka yi mana maganin 'yan san bisa ba kai ba, to ka ci amana mu. Sai dan uwanka za ka jefa? Eh? Da Allah mai jifa, mai kulumboto, mai sihiri, mai yasin, mai ribas, mai almakashi, mai yasin, mai ƙuli-ƙuli, mai barkono, don girman Allah ka je san bisa. Kaga Musa mai ma addu'a Allah ya taimaka ma. Ko kai wajen zamfara zamfaran nan, ka shi kauka tsina, ka shiga dajika, ka ce ka kira su duka musu daurin baki, in ba ga yadda ake daurin baki ba sai ka dawo ka zama arnan gida. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah.